What he asked for has been granted by Allah subhanahu wa ta'ala. That is why Mecca is one of the most secure places in the whole world. Mecca is a place where food can be very, very abundant, water abundant, security abundant, all that you need, you can get it here in Mecca as a result of the prayer of Abraham alayhi salam. May Allah subhanahu wa ta'ala strengthen our heart so that we can pray for our leaders, so that Allah subhanahu wa ta'ala can guide them right. Sheikh Murtala Ibrahim, may Allah subhanahu wa ta'ala
reward you abundantly. May he continue
to show his mercy and blessings of you. Zan yi amfani
da wannan dama na kira
malami na gaba da zai gabatar mana da wa'azi a halin yanzu, kuma shi ma wani babban dokta daga can tsakiyar Najeriya, jihar Plateau. Ɗazu mun kira baya kusa, amma yanzu ya ƙaraso, shi ne Dr. Ibrahim Idris. Dr. Ibrahim Idris, Taru Sa'ada. Dokta, فليتفضل مشكورا مأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu rana ta biyu na jifa wanda Allah maɗaukin sarki ya tsara a cikin aikin haji, wanda zaɓi ne ga alhaji, imma yau ɗin nan idan ya yi jifa ya tafi garin Makka, wanda mafi yawan mutane abin da suke yi kenan, ko kuma ya bari ya kwana gobe ya sake jifa, shikenan ya gama, babu kuma wani jifa bayan wannan. Allah ya sa mu dace. A wannan lokaci ina son yi amfani da wannan damar na yi sharhi da bayani akan wata aya da Allah maɗaukin sarki yake cewa: "Wal akhiratu khairul laka min al-ula." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka dubi rayuwarsa, Allah maɗaukin sarki ya nuna masa, ya tabbatar masa cewa rayuwar lahira ita ce rayuwa ta fi alheri, domin ita ce take tabbata. Wannan rayuwar gidan duniya ba aba ce wacce take tabbata ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba ta muhimmanci ba sosai. Yakan ba ta muhimmanci ne iya kadar ɗin da zai iya samun damar ya bauta wa Allah a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da dama ya yi addu'a a bubbugo mishi da dukkan arzikin da yake ƙarƙashin ƙasar Larabawa. Manzo Allah yana sane da cewa Jazirar Arabiya ƙasa ce a bayyane a lokacin sahara ce, babu isasshen ruwa, amma kar ku manta cewa yana sane da arzikin da yake binne a cikin wannan ƙasar tun a wannan lokaci. Domin akwai lokuta da aka masa gori na arziki, kafiran Makka sai su masa gori na arziki. Jibril ya zo ya ce masa, "Ka ba da izini ka roƙi Allah a bubbugo maka da dukkan arzikin da yake bayan ƙasa, ƙarƙashin ƙasa." Manzo Allah ya nuna ba buƙatar sa ba kenan. A tafi haka, Allah zai shirya da wanda ya ga dama. Saboda haka, idan muka duba wannan aya da take nuna muhimmancin ranar lahira akan ta duniya, dole mutum ya nutsu ya tsaya ya ga cewa daga wannan aikin hajjin da ya yi, babu laifi ka nemi duniya, domin Allah ya baka damar wannan. Babu laifi ka nemi dukkan arzikin duniya, amma ya zamanto kana amfani da wannan arzikin ne, kana amfani da wannan ilimi ne na duniya, kana amfani da dukkan abubuwan da Allah ya sare wa bayi don ka samu ranar gobe kiyama ne da shi. Shi sa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a duk lokacin da manzon Allah ya ce masa, "Ya Sayyidina Abubakar, ga wani aiki, ko na jihadi ne da za a tafi, ko na taimaka wasu marayu ne, ko ma menene," shi yakan je ya ɗibo dukiyarsa ne ga baki ɗaya ya taimaka. Har manzon Allah ya tambaye shi ko lokacin da ya nemi a taimaka wa mutane, ya ɗauko dukiyarsa ga baki ɗaya kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Me ka bar wa dukiyar iyalanka?" Sai ya ce, "Taraktu lahum Allah wa rasula, na bar musu Allah da manzonsa." Haka Sayyidina Uthman yake yi, haka Sayyidina Umar yake, duk da cewa sun yi tunanin su yi munafasa da Sayyidina Abubakar akan irin dukiyar da yake ciyarwa yake taimakawa addini, amma daga ƙarshe musamman Sayyidina Uthman yake cewa daga yau ba zai sake munafasa da Sayyidina Abubakar wurin shi dukiyar sauri ya taimakawa addini ba. Me yasa suke da irin wannan tunanin? Sun riga sun samu tarbiyya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ainihin rayuwar da ya kamata mu'mini ya wahala saboda ita, ita ce rayuwar lahira. Ya alhazai, idan ka tambayi kanka yanzu, ka je gidan danginka, 'yan uwanka, ka bincika wani mutum ne ya rayu shekara 100 a dangin yau yanzu, har yanzu da muke magana ɗin nan, shekara 100, sai ka ga ɗaiɗaikunmu ne a cikin zuriyarmu za a iya samun mutum da shekara 100 yanzu. Yau idan da za a haifa maka ɗa a yanzu nan yadda nake magana, to da kai da ɗan da aka haifa yau, idan da za a ce shekara 100 a dawo, Allah ya ba mu ikon rayuwa, mu je wani wuri mu yi shekara 100 mu dawo, ɗan da aka haifa maka yau ba lallai ka same shi a cikin gidan duniya ba. Ya riga ya tafi, babu shi, babu dalilinsa, dukkan lokacin an tafi shi ƙarƙashin ƙasa. Yanzu mu da muka zo aikin hajjin nan gabaki ɗaya, daga Amerika, daga Ingila, daga Saudiya kanta, daga kowace ƙasa, dukkan mu ɗin nan gashi yanzu muna rayuwa, muna shan iska, muna jin daɗi. Amma idan da za a baka dama a tsawaita maka rayuwarka daga yanzu shekara 100 ka dawo wannan filin Arfa ɗin, wallahi babu wanda za ka samu a gidan duniya. Gabaki ɗayan mu ba ma nan. Kila wasu ma ba za su kai shekara 30 ba nan gaba, wani ma ba zai kai shekara 10 ba. To idan kuwa wannan al'amarin haka yake, ba ƙarya ba ne, ya kamata alhazai daga yau mutum ya sanya a zuciyarsa babu wata rayuwa da ta yi watan ka sha wahala a kanta, ka je kana wulaƙanta kanka a kanta, kana cutar bayin Allah a kanta. Wasu ma suna zuwa suna kidnapping, suna kashe mutane, suna karɓar kuɗin fansa a kansu saboda wannan rayuwar duniya. Wani a ofishinsa bai damu ba ya kwashi kuɗaɗen miliyoyi wanda aka tanada don lafiyar al'umma, wanda aka tanada don tsaron al'umma, wanda aka tanada don a taimaki mutane a musu hanyoyi, ƙasa ta yi kyau a ji daɗi. Shi bai damu ba, a haɗa kai da shi a kwashe wannan kuɗin, talakawa su tafi ko yaya ne ma su sha wahala, ba ruwan shi. Wannan yasa kake gani mafi yawa a Najeriya a yanzu kullum ƙasarmu al'aswa wal aswa, kullum lalacewa abin yake yi, kullum abin tabarbarewa yake yi. Ba za ku yi min musu ba a yanzu idan na ce dukkanmu nan da shugabanninmu da talakawanmu da malamanmu da ɗalibanmu, babu wanda idan ya zo wannan ƙasar, ƙasar ba za ta ba shi sha'awa ba. Komin dukiyarsa, idan ya zo nan ƙasar sai hanyoyinta ya ba shi sha'awa, wutar lantarkin ya ba shi sha'awa, ruwa da gashi ƙasa ce desert, babu rijiya a garin Makka za ka zira guga ka ɗibo saboda nisan da ruwan ya yi daga doron ƙasa, amma ba za ka samu rana ɗaya da za ka buɗe kan famfo ka samu babu ruwa ba. Jama'a, kun san me ya ja wannan? Wallahi saboda ƙarancin fasadi ne, ƙarancin corruption ne. Duk da cewa ba a rasa laifi akan wayannan mutane da suke jagorancin ƙasar nan, amma me yasa suka cimma buri akan wannan? Tsoron Allah da sanin cewa talakawan da suke ƙarƙashin su akwai rana da za a zo ranar tashin kiyama Allah ya tambaye su. Ashe ba shugaban ƙasa ba ne zai yi gyara, ba gwamna ba ne zai yi gyara, ba ɗan majalisa ba ne zai yi gyara, ba sanatoci ne za su yi gyara Wallahi azim, ni sai na gyara kaina na koma ga Allah madaukakin sarki. Kai sai ka gyara wato hanyarka da kake neman abinci. Ba da ina jin wa'azin shekaran jiya ne ko jiya, akwai ɗaya daga cikin malaman ma'anan, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya yi ta magana akan istighfari, istighfari, istighfari. Me tasirinsa? Tasirinsa shine ka tuba. Shi Allah wato abin sha'awa ne al'amarin Allah Ubangiji madaukin sarki. Duk yadda ka kai kwalkwalwa da fasadi, duk yadda ka kai kwalkwalwa da barna, duk zaran da ka zo ka tuba zuwa gare shi, ka bar abin da kake yi, to shi kuma zai zo ya maka wannan alheri, ya kyautata rayuwarka, ya kyautata al'amuranka. Annabi Nuhu alaihi salam, mutane a lokacin tsakanin shi da Annabi Adam shekara 1000 ne ana kan tauhidi, ba a saba wa Allah, amma sai ya zama su suka koma bautar wani Allah, Allah baya son wannan. Suka koma shirka da Allah, Allah baya son wannan. Annabi Nuhu Allah ya aiko shi dan ya fitar da su daga wannan babban bala'i, ya ce su nemi gafara Allah daga shirkar da suke yi. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Lokacin Annabi Adam ba a kin yin ruwan sama, da ana biyayya ga Allah, ba a rasa haihuwa, ba a rasa tsirrai su fita da kansu. Amma lokacin da Annabi Nuhu ya zo, sai ya zama ana samun matsalar ruwan sama. Mutum sai ya zauna da matar shi ta ki haihuwa, ko kuma aka haifi yayan marasa lafiya, komai ya tabarbare. A wannan lokaci Allah ya turo Annabi Nuhu akan su bar shirka. Domin bari in gaya muku, wallahi wallahi, shirka da kake ganin ta, wanda yanzu mutane suna ƙoƙarin su koma kanta ma a Najeriya, ita ce yanzu ake ganin abun burgewa. Ka je wurin boka, ka je wurin malamin tsubbu dan ka samu duniya. To irin wannan bala'in ne ya faru a lokacin Annabi Nuhu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafarar Ubangijinku ya ku alhazai, ku nemi gafarar Ubangijinku ya maniyata, ku daina shirka ga Allah. Kada ka je wurin boka, kada ka je wurin wani neman dan adam ya maka abin da Allah ne kada yake yin wannan abin. Da zarar ka tsinci kanka akan wannan hali, wanda mafi yawan mutanen mu yanzu, musamman masu neman duniya, za ka ga cewa ba su damu ba su je wurin boka, su je wurin malamin tsubu. To wallahi idan ba mu bar wannan bala'i ba, mu tabbata cewa har yanzu da sauran tafa. Yanzu ga shi muna nan ƙasar, tun daga shigo na ƙasar nan baka ga an kyauta ba. Wani malami daga cikin manya-manyan malaman Saudiya, Sheikh Fauzan Fauzan, ya ce wannan ƙasar ta su ta Saudiya, lalle akwai wasu bayan Allah suna zina, akwai waɗanda suke cin haram suna nan, amma shi yana da yaƙini, yana ɗaya daga cikin abin da Allah yake tausaya wa wannan ƙasa, ba su rasa ruwan sha ba, ba su rasa ‘'ya'ya ba, ba su rasa matsalar tsaro ba, duk wayannan ba su da wannan matsala. Ya ce shi yana da yaƙini tsayawa akan tauhidi ne ya sa ƙasar Saudiya ta ci wannan. Ba za ku bi ni bashin rantsuwa ba, da yawa daga cikin ku na san wallahi sun san ana fasadi a wasu wurare a wannan ƙasar. Ana yi ko ba a yi? Magana malamin nan gaskiya ne, wallahi maganar Fauzan Fauzan da yayi akan ƙasar nan gaskiya ne. Rike tauhidi da suka yi sun hana a yi shirka, kai har sun kafa ministry wacce za ta hana yin shirka ga Allah madaukin sarki. Allah madaukin sarki ya ba su ruwan sha, ya ba su nutsuwa. Na ga malam ya tashi. Muna fatan Allah madaukin sarki ya sa alhazai da muka zo wannan aikin haji mu rabu da shirka tun daga nan, mu rabu da bid'a tun daga nan, mu rabu da duk wani abu da zai kawo matsala tsakaninmu da Ubangiji. Wallahi za mu fita daga cikin matsalar mu ta Najeriya. Amma dai za mu yi ta faɗa ne, a yi addu'a, a yi addu'a. Addu'a ba ta amfani a lokacin da kake shirka ga Allah madaukakin sarki. Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
A takbir.
Allahu akbar.
Wa'azi muka saurara a halin yanzu daga Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada daga jihar Plateau, Najeriya.
Malam, muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Malam ya mana darasi muhimmi sosai ƙwarai da gaske. Na farko, abin da ya shafi kar ka bari wannan 'yan rayuwa gajera ta duniya ta kwashe ka, ka manta da makomarka. In ne mana istidlali da aya da Allah madaukakin sarki yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lalle lahira ita ce tafi alkhairi a gare ka fiye da duniya. Ya Allah, kar ka bari mu gina duniyar mu ta hanyar ruguza lahirar mu. Kuma wannan ita ce babban musibar da take damu al'umma a halin yanzu. A wajen yunkuri da ƙoƙarin gina duniya, babu abin da ba aikatawa. Da ƙarshe kuma ya ja hankalinmu akan hatsarin wato shirka da hada wani da Allah. Kuma babu shakka wajen neman duniya ɗin har yanzu dai shirka nan ma ana yin ta. Wato za ka yi mamakin yadda 'yan duniya suke neman duniya. Wani ɗan uwa yana sanar da ni, yana nan da ransa kuma mutumin kirki, zan iya yarda da labarin da ya bani. Ya ce, "Ala gafarta malam, wani abu ya faru a wajen." Na ce, "Menene ya faru?" Ya ce wani boka ne ya tuba daga bokanci ya koma nagartaccen musulmi. Na ce, "To wannan ya yi kyau sosai, amma menene abin mamaki a cikin haka?" Ya ce ba tuban nasa ne kare abin mamaki ba, dalilin da ya sa ya tuban ne abin mamaki. Wani ɗan takarar sanata, ɗan takarar sanata ya zo ya samu wannan boka, ya ce bokan ya masa aiki domin ya ci zaɓe. Ana tsakiyar guguwar zaɓe. Bokan yana so ya sallame sanatan domin ba a sanatan yake yi ba. Sai ce, "To kana so ka ci zaɓe, gaskiyar magana aikin da za ka yi yana da wahala. In za ka iya kuma sai sanata." Sanata ya ce, "Ka faɗa mun kuma menene zai." Sai ce, "To akwai abin da sai ka samo shi ka kawo, shi ne sinadarin da za mu haɗa mu maka aiki." "Ana gafarta malam, me zan samu in kawo?" Ya ce, "Sai ka kawo mani wanda aka yi zina da uwarka." Me zai kawo shi? Maniyin da aka yi zina da mahaifiyar shi. Ya ce da shi za mu haɗa, kuma muka haɗa zaɓe ka riga ka ci zaɓe. Wannan ɗan takarar sanata ya ce ba matsala, za mu iya ƙoƙarin mu. Sai ya tafi, bokan ya ɗauka ya sallame shi. Bayan kwanaki kaɗan sai ga sanata ya dawo da wani abu a cikin kwalba ne ga boka. Boka ce, "Mene ne a cikin shi?" "Abin da ka ce ya kawo."
Me na ce ka kawo? Ya ce, ba ka ce in kawo mani da aka yi zina da mahaifiyata ba? Ya ce
Kwarai da gaske. Ya ce, "To shi ne na kawo." Boka yi shiru, ya ce, "To amma zan yi mamaki, ya aka yi ka samu har ka kawo?" Ya ce, "To ai gafarta malam, ka san dai mu siyasar nan bamu da wani aiki yi ban da ita. Ba mu san wata sana'a ko kasuwa ba, siyasar nan ita kadai muka iya, ita muka sa gaba. Saboda haka duk abin da zai taimaki siyasar nan komai hadarinsa za mu yi, duk abin da zai kawo mata matsala kuma za mu yi ƙoƙarin mu rabu da shi." Ya ce, "Da kace in je in samu, na rasa yadda za a yi na samu. Sai na je na samu wasu 'yan iska 'yan tasha, na ɗauki kuɗi na basu, na ce su je su yi wa tsohuwa fyaɗe su samu maniyin su kawo." Shi ya ɗauki 'yan iska 'yan tasha su je su yi wa uwarsa fyaɗe domin a kawo masa maniyin da za a haɗa laƙani da shi ya ci zaɓe. Boka yana ji wanda magana ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Ni ana ganin na boka, ana ganin na arna, ashe ban san cewa akwai arnan da ya fi ni arnanci ba." Ya ce, "Wace wani irin bala'i ne, uwarka ka sa mata tare?" Ya ce, "To ana gafarta mana, ka ce sai an kawo mu kuma biza." Ya ce, "Allah ya tsine maka albarka." Ya ce, "Wannan bokancin tun da," ya ce, "kai abin musiba ne." Ya ce, "Na haƙura da bokancin na haka, na tuba, da ba za a ƙara ba."
Wannan bala'in da bokan ya gani shi yasa bokan ya tuba. Ku kalli irin inda mutane suka yi nisa wajen neman me? Wajen neman duniya. Wanda da kake tsammani zai ci zaɓe ya dawo ya kula da rayuwarka, ya kula da hanyoyin garinku, ya kula da asibiti, ya kula da dattawa, ya kula da masallatai, ya kula da makarantun islamiyya, ya kula da marayu, wanda ya bi ta wannan hanyar ya samu mulki. Ai ba sai ya gaya maka cewa wannan dole ya zama wani mutakabbirin jabbar wanda in ya zo banda azaba babu abin da zai tana wa al'umma ba. Allah ka tsare mu da shiri wa duniya haka. Saboda haka ya ku bayin Allah, wannan nasiha da aka mana nasiha ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan duniya sai mun yi taka tsantsan da ita. Idan ba mu yi taka tsantsan da ita ba, sai ta kai mu ta kadai ta Allah da tauhidi shine kadai abin da yake gyara al'umma, kuma shine abin da Allah kuma ya yi fushi da al'umma zai huce. Duk abin da kai wa Allah za a iya gyarawa, amma daga sanda kai masa shirka an riga an bata. Wallahi ba kai ba bai za a gyara, sai ka je wutar jahannama. Allah ka gafarta mana. Da wannan zan yi amfani da wannan dama, la'akari da yau ita ce rana ta ƙarshe na wannan program, kamin mu gabatar da maluma da za su gabatar mana da addu'o'i da za mu roƙa wa kanmu alkhairi, mu roƙa wa iyalanmu, mu roƙa wa ƙasarmu, mu roƙa wa masoyanmu, mu roƙa wa iyayenmu da masu rai da waɗanda suka gabata. Kamin na kai lokacin da zan gayyaci waɗannan maluma, zan gayyaci shi shugaba da ya taso ya faɗa mana wasu kalmomi. Kuma daga ciki akwai buƙatar mu san halin da ake ciki. Akwai labaran cewa saboda tsananin zafi da rana da ake yi, zuwa ƙarfe 11 irin 12 na wataƙila ya zama an abin da an dakatar da zuwa jifa har sai rana ta ɗan ƙara yin sanyi. To akwai buƙatar cikin alhazai suna tambaya, to ya za su yi? Suna iya zuwa su yi jifa kafin lokacin da za a rufe domin su samu ƙarisawa gida, tunda an ce idan kuma dare sake samun kwana sai ka ƙara dare, sai ka ƙara kwana a nan, ko mene ne abin da ya kamata su yi? In Allah ya nuna tsammanin mu ji jawabi akan wannan daga wajen shi shugaba a cikin jawaban da zai mana. Daga nan za mu koma Makka, an gama aikin hajji, an sa kayan gida. Idan aka koma Makka, kafin sanda za a wuce a Najeriya, wace irin rayuwa ya kamata alhaji ya yi? Domin akwai alhaji da yi wasa kamar ya koma gida, hajji tashi tun daga nan zai yi farinta sannan ya karisa gida. Allah ka tsare mu daga wannan. Shugaba, falyatafaddal mashkuran ma'juran.
الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa alhazai, ina mana gaisuwa addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka mun saurari nasihohi masu taɓa zukata da shiryarwa daga 'yan uwa da suka gabata, tun daga shi Malam Murtala, Malam Murtala Ibrahim As-Sudani, da kuma Dr. Ibrahim Idris. Ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Shi ma mai gabatar da maluma, bayan kowane malami ya yi nasiha, biyo baya da ƙarin bayani mai muhimmanci, babban sakataren mu Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, duk ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ya kuwa alhazai, wannan tunasarwa tunasarwa ne mai muhimmanci da aka yi mana, kuma har yanzu muna wuri da ya kamata mu ƙara dagewa da kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu tsaya mu ibada, tsaya mu kula, mu tsaya mu gyara, sannan za mu koma gida mu yi ƙoƙari Mu yi tsaraba, amma tsaraba na tsoron Allah. Ya zama darasi da muka karanta a wannan wuri ya ƙara mana tasiri a rayuwarmu. Alamar da ake gane cewa Allah ya karɓi ibadar da ka gabatar shine bayan ibadar ka biyo da kyawawan ayyuka. Aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan addinin Musulunci, wadda manzon Allah ta da amincin Allah tabbata gare shi ya yi aikin hajji da sahabbai, ya faɗi falalar aikin hajji. Aikin hajji aiki ne mai wahala, kowa sai ya ji a jikinsa, amma sai manzon Allah ya mana albishir, ya ce: "Alhajju mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna." Hajji mabrur da aka yi bai da sakamako sai gidan aljanna. Kuma duk wanda ya aikin hajji, ya kiyaye dokokin aikin hajji, ya tsaya ya yi abin da ya kamata, zai koma gidansu ba shi da laifi ko ɗaya. To ka ji kunyan Allah subhanahu wa ta'ala bayan ka koma, Allah ya karɓi ibadanka, ayyukanka, ka samu albishir daga manzon Allah cewa yanzu ka zama new born again. To kuma ka ji kunyan kar ka koma sabawa Allah, ka ji kunya kar ka koma ka shiga bar sabawa Allah. Yadda kowa yake ma murna, Alhaji ya dawo gida, Alhaji ya dawo gida, ya dawo sabon bil. To kuma kar ka buɗe ƙofa na sabon Allah, musamman ma shirka da aka yi ta mana bayani a kai. Kun ga babban jagora, shi'ar babba da muka haɗu a nan kowa yake ambato shine alama na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Fiyayyen abin da kowane Alhaji ya zo, duk wanda ke tunanin wani, duk wanda ke kudurcewa da wani a cikin zuciyarsa, yake gani yana binsa ko yana wane ne, yana sanya wa Allah kishiya don neman duniya, yana sanya wa Allah kishiya saboda wata biyan buƙata da yake ko an biya mishi buƙatar jin daɗi ɗan kaɗan ne. Dakta ya mana bayani, sakamakon da za ka sa a gidan aljanna ya fi mafi alkhairi. Wal akhiratu khairun laka min al-ula.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Saboda haka kenan kaga sakamakon lahira, result da za ka samu a lahira ya fi maka abin da za ka samu a nan duniya. Don haka yi ƙoƙari kar a ruɗe ka. Babban abin da ka zo nan kake yi, kowane Alhaji za ka jira labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Ya ansa wa Allah kiran Allah, kuma ya tabbatar da Allah ba shi da abokin tarayya. Labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ka tabbatar da godiya ga Allah kaɗai ya kamata a gode mishi. Duk wata ni'ima ba ka samun ta daga ko'ina sai daga wurin Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah.
ما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Duk wata ni'ima daga kun samu, yanzu akwai wanda suke so zo wannan wuri, Allah bai ba su iko ba. Ni'ima ce babba Allah ya zaɓo mu ya kawo mu wannan. Wani har ya koma zuwa ga Allah ba zai zo nan ba. Kai da ka zo nan baka da garantin zaka sake dawo. Ni'ima ce kai ta rarrashin Ubangiji, ka ce Allah na gode, na gode, na gode, ko Allah zai dawo da kai. Daga cikin nuna alamar godiya ga Allah shine ka tabbatar da ni'imar nan shi kaɗai ya maka, ba wani ya maka. Ko da wani ya zama sanadiyar zuwanka, ka gode mishi a madadin yayi abin da ya kamata, amma sai da Allah ya kaddara. Saboda haka kar ka yadda kai wa Allah shirka. Shi yasa mafificin rana da ake addu'a kuma a karɓi addu'a wata rana ce? Ranar Arfa.
Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don ya ƙara nuna mana muhimmancin kaɗaita Allah, sai shi duk mafi alkhairin addu'a, addu'ar da aka yi ranar Arfa. Amma wace irin addu'a Annabi ya yi a ranar Arfa? Ya ce abinda na yawaita karantawa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Ya kore shirka, ya tabbatar da kaɗaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka ya ku alhazawa, ku yi ƙoƙari ku tabbatar da cewa kowa yana kan tauhidi, yana ƙoƙarin tsayawa da kiyayewa. Babu wani wanda ya sai iya ma komai sai abin da Allah ya kaddara maka. Ka dogara gare shi. In ka shiga cikin wani hali, ka koma zuwa ga Allah. Allah maɗaukakin sarki zai fidda kai daga cikin halin da ka samu kanka. Shi sa ayan da ma ya karanta mana, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, summa idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. In wata cuta ko damuwa ya same ku, ga Allah kuke ta kaiwa da kawowa don neman ya yaye. Duk yadda kake ganin wani wanda kake ƙaunarsa, ko likita ne ko waye da ke taimako ka, bai iya yaye ma cutar sai abin da Allah ya kaddara. Saboda ka ya ku ɗan uwa, shirka wata aba ce wanda Allah madaukakin sarki baya gafara. In mutum ya yarda ya mutu yana shirka da Allah, kada ya tsammanin samun rahama da gafara daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Kullum ya yi ƙoƙari
ya tabbatar da cewa ya yi iya ƙoƙarin sa ya ga bai wa Allah shirka ba. Allah, muna roƙonka ka karɓa mana ayyukanmu, ka gafarta mana kurakuranmu. Kuma har yanzu ƙofar tuba a buɗe take. Bawan Allah ya tuba tun daga wannan wuri, ana istighfari, ana tuba ga wani laifi a ranka. Ka san me kake yi, domin ɗan adam ya fi kowa sanin kansa. To har yanzu kar ka ɗebe tsammani game da rahamar Allah. Allah madaukakin sarki yana tausayin mu, yana son mu. Shi yasa ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Ga yawa bayina waɗanda suka tozartar da kawunansu, suka saba wa Allah, suka yi laifuka da suke kallo su
kansu suna tsoron irin laifin da suka yi. La taqnatu min rahmatillah. Kada ku ɗebe tsammani game da rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta laifuka gaba ɗaya.
Cikin magabata akwai wanda ya yi laifi wa Allah, shi kansa ya laifinsa a wurin Allah laifi ne mai girma, har yana tsoron gamuwarsa da Allah. Sai ce wa ‘ya'yansa lokacin da ya zo mutuwa, dukkan alama ya nuna zai bar duniya, ya ce to idan ya mutu, ‘ya'yansa su tattara gawarsa su ƙona irin yadda Indiya suke yi. In sun ƙona, su kasa tokansa kashi uku: kashi ɗaya a sa a teku, kashi ɗaya su tona ƙasa su rufe, kashi ɗaya a sa a iska ya watsa. Wai me yasa? Saboda ya san abin da yake yi na sabon Allah, yana tsoron gamuwa da Allah. To wasiya ce ya bari wa ‘ya'yansa. Yana mutuwa sai ‘ya'yan suka aikata. Bayan ya mutu sai Allah madaukakin sarki ya umarni da mala'iku cewa ku tattara shi, ku mai da shi halittarsa sabo fil. Sai ga shi an tattara halittarsa, sai ga shi ya tashi gaban Allah. Sai Allah ce to ga ka nan yau. Sai ce ya Allah, ai dama tsoron gamuwa da kai yasa ne haka. Allah ce tun da tsoron gamuwa da Allah ya sa kai haka, sai Allah ce to na gafarta maka. Allah ya gafarta mishi saboda tsoro. Don haka faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا
Ya yi aiki, aiki na ƙwarai, amma kuma kada ya je shirka da Allah. Wancan bawan Allah cikin magabata an ba mu tarihi da don mu san tsoron Allah da abin da ya kai shi ga tsoro ke da Allah. Amma kai yanzu ba ka da kuɗi. Saboda haka duk wanda yake tsoron gamuwa da Allah lami lafiya, ya yi aiki na ƙwarai kuma ya guji shirka, kada ya shirka da Allah. Haka ya koyan uwa, Allah mai gafara ne, mai jin kai, shi yasa yake murna da farin ciki in bawan Allah ya tuba. Allah yakan yi murna da farin ciki saboda tuban da kai bayan kayi laifi. Mala'iku dube da muke su, halitta ne da Allah madaukakin sarki ya halicce su, ba sa saba wa Allah, amma suna tare da Ubangiji har yanzu. Bayan Allah da suke raye a bayan ƙasa, mala'iku suna nema musu gafara cewa Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Shi yasa ko masallaci ka idan da sallah kana zaune kana jiran wata sallah, sai mala'ika ya tsaya akan kai yana "Allahumma ghfir lahu warhamhu", Allah ka gafarta mishi, Allah ka jikan shi, Allah ka tausaya mishi. Muddin sallah ya ajiye ka kana zaune kana samun irin wannan. Saboda haka su mala'ikun Allah, Allah ya tabbatar mana ga halittar su ba sa saba wa Allah,
amma suna kulawa da bayin Allah a nan wanda suke rayuwa a bayan ƙasa. Allah madaukakin sarki ya ce wa yastaghfiruna liman fil ard.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
To kafin ka zo wannan aya, ai akwai wata aya, takadu samawati yatafattarna.
Allah madaukakin sarki ya nuna
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Mala'iku suna yin tasbihi game da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala, amma wa yastaghfiruna liman fil ard, suna neman gafara ga wanda suke bayan ƙasa. Kenan ba kowa suke nema wa gafara ba da ke bayan ƙasa, sai ayar da ka karanta sai ta fayyace mana su wane ne suke
nema wa gafara. Su ne muminai masu imani, alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Saboda haka kenan mala'iku suna nema mana gafara.
Suna neman Allah ya gafarta mana, suna nema wa masu imani ne gafara, ba kowa suke nema wa gafara ba a baya. Saboda haka ya uwan Allah, mala'iku na neman mana gafara. Kuma a wannan lokaci duk abin da za ka iya yi, ka tabbatar da ka tsare ba kai shirka da Allah ba. In kai shirka da Allah, in ka koma zuwa ga Allah, in ka ce Allah na tuba, sai Allah ce it's too late to cry when the end is cut off. Kai latti, ba a tuba a lahira. A lahira in ka ce ka tuba, Allah ba zai karɓa ba, musamman ma ka mutu kana shirka. Amma idan ka mutu baka shirka da Allah, al'amarin ka na wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana iya gafarta maka. Ya ku yan uwa, mu kiyaye shirka, mu yi aiki saboda Allah. Mun zo nan mun dubi abubuwa iri-iri na ibada, mun yi, mun aikata su, mun gamu da ainihin wato yan uwa da abokan arziki, mun karanci darussa iri-iri. To mu koma gida muna mutanen kirki, mu ji kunyan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, mu girmama shi. Wannan falala, wannan baiwa da ya mana na arzikin zuwa wannan wuri, ya azurta mu, ya karɓa mana. Kuma manzon Allah ta harshen sai gaya mana Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ƙarshen lamarinmu ya zama to lamari ne na alkhairi, wanda yake duk yayi aiki na ƙwarai sakamakon sa gidan aljanna. To daga ƙarshe, bayan tashi daga wannan, a yau rana ce da duk mutumin da ya samu dama In yana da halin wucewa, wanda mafi yawa wucewa su, amma idan zai jinkirta har zuwa gobe, babu laifi. Alkur'ani ya bayyana mana wannan. Idan ka tashi zuwa wurin jamra, wannan jamra da jiya muka je muka jefe su, jamra na farko da na tsakiya da na ƙarshe. Na farko da aka yi, an yi addu'a bayan ka jefa duwatsu bakwai. Na biyu ma an yi addu'a. Na uku ba a addu'a. To yau ma haka za a yi, a jefa da duwatsu bakwai. Na farko a yi addu'a, na biyu a yi addu'a, addu'a mai tsawo, saboda wuri ne da Allah ke karɓar addu'a. Amma jamra na ƙarshe ba a addu'a saboda Annabi bai ba. To saboda larura da kuma yadda ƙasar nan take, kun duba kun ga yadda zafi da ake ciki. Idan har mutum ya je kafin zawali, akwai saɓani na maluma da yawa, amma kulawa da rayuwa da cunkoso, Alkur'ani kullum, addinin Musulunci cikin ainihin wato hikimar Musulunci ya zo ne don ya tsare rayuwa, ba don ya ainihin wato zama sanadiyan halaka al'umma ko kashe. Don haka duk yadda aka yi, kada ka je ka jefa kanka cikin halaka, kada ka kashe kanka dalilin cunkoso. Komai na iya faruwa, ga rana, ga yadda take da zafi. Don haka akwai tsare-tsaren da hukumomin alhazai suka yi, kuma sun samu umarni ne daga ƙasar nan. To mu saurara mu ji irin lokacin da aka ba cewa mu fita, wanda zai kiyaye mana rayuwar mu da lafiyar mu, bi wannan tsari. Idan har ya kai ƙarfe 4, 5 muka fita, in dai muddin mun je mun yi jifa, ko da ya kai cikin dare ne muka yi jifa a wannan lokaci, mun yi jifa ne da niyya mu wuce. Tsari ne aka yi mana wanda lokacin in mun yi, daga nan wucewa za mu yi, ba wai rana ce ta faɗi mana muna zaune, muna da ikon mu fita, ba mu fita ba kafin faɗuwar rana. Saboda haka idan har ka yi jifa kana da iya wucewa, sai ka wuce babu. Amma wanda ya je ya yi jifa da lokaci, sannan bai fita ba, ya sake tsayawa har ranar ta faɗi, to wannan shi ake magana zai sake kwana. Amma idan ga tsarin da aka yi cewa za mu fita ƙarfe 5, ba mu iya kaiwa wannan wuri ba sai kusan ƙarfe 7 saboda hanya, sai muka yi jifa, mu wuce babu komai, ba wani rana ce ta faɗi mana yanzu da kuma sai mun sake kwana ba. Saboda haka ina fata Allah madaukakin sarki ya amsa mana, ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar na ayyuka na ibada. Wanda duk bai samu ya yi dawafi na ifada ba da wannan kaya nashi na gida, saboda yana zaune a nan, to da ya shiga Makka sai je dawafinsa. Kuma a irin tsarin da ake da shi a wannan ƙasa, duk da dawafi ana yi a ƙasa ne da harami, amma idan aka shiga wannan kwanaki na aikin haji, suna bari kowa ya shiga ya dawafin da kayansa na gida, saboda sun san akwai wanda ba su yi dawafin ifada ba da yawa. Haka in ka je ko yau kana iya yi, ko gobe kana iya yi, ko jibi kana iya yi. Amma abin da bai halatta gare ka ba shine har yanzu ba ka da damar kusanci zuwa ga iyalinka, tunda har yanzu ba ka gama da ainihin wato abin da yake wajibi a kan gaba na dawafi na ifada ko dawafin ziyara. Saboda haka in an je an yi wannan, to shi ke. Wanda ko ya zama to yana tafiya yau, watakila a yau zai bar ƙasar, to da ya isa in ya yi dawafinsa na ifada, ba sai ya sake wani sabon dawafi na bankwana ba. Wannan dawafi na ifada ya isa mishi dawafin bankwana, don manzo Allah ya ce kada wani ya bar gari sai abin da zai yi na ƙarshe ya zama to dawafi ne na ɗakin Ka'aba, ma'ana dawafi na bankwana. Amma wanda ya yi dawafin ifada yana zaune a gari, to in an ce ran da za a tashi, to sai ya yi dawafi na bankwana, wanda manzon Allah ya yi magana a kai, kada kowa ya fita cikin wannan gari sai ya yi wannan dawafi. Dawafi ne da manzon Allah ta da Allah tabbata gare shi yayi, sahabbai sun yi. Sannan kuma in mutum ma ya bari da gangan, sai ya yi yanka a wasu masabobi. Don haka ya zama ta wajibi a kula. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka kuma shi mana jagora, Ya sa mu koma gida lafiya. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya sa mun dace da hajjin da manzon Allah ya yi a cewa hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Allah ka gafarta mana, ka ba wa ƙasar mu zaman lafiya, ka sanya albarka mai yawa. Ina fata za a gabatar da addu'o'i kamar da sakatare ya bayani. Muna fata Allah shi taimake mu, sanya albarka.
A takbir! Jawabi muka saurara da wa'azi da nasiha da shiryarwa daga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, kuma shugaban haɗin kan ƙungiyoyin Ahlus Sunna da muke da su a Afirka, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda aka ambata, za mu buƙaci wasu daga cikin maluma su gabatar mana da addu'a. Daga nan a ba mutane dama su ci gaba da sauran abubuwa da ake yi a gudanarwa a wannan wuri. Muna addu'a Allah ya karɓa mana. Yanzu babban daraktan da'awa Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna yake faɗakar da ni cewa ƙara tunatar da mutane, idan an koma Makka kada ɗauka cewa to an gama aikin haji a shan take. Alhaji kaga bai da aiki banda yawo, faɗa wannan shago, faɗa wancan shago, bai da lokacin samun sallah ta jami'i. Wannan yana da hatsari ƙwarai da gaske. Sallah ta jami'i kwara ɗaya idan ka rasa a haram, an yi babban asara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah guda ɗaya a wannan ɗaki na Ka'aba tana daidai da sallah 100,000 idan ba ɗakin Ka'aba aka yi ta ba. Kenan idan kai sallah azhar a ɗakin Ka'aba, wanda ya sallah azhar a Najeriya sai ya yi shekara 83 yana sallar azhar kamin ya samu ladan sallah azhar ɗinka guda ɗaya. Kana da wannan dama, kai sakaci ka rasa sallah ɗaya, ka yi asarar ladan sallah ta shekara 83. Ko baka da tabbas ba za ka kai baɗin ba ko ba za ka kai baɗin ba. Babu shakka wannan za ta zama babbar asara. Duk abubuwan da ake yi a cikin garin Makka a kwanakin da suka saura, yadda za a ci ribar su shine a yi iya ƙoƙari a ga cewa ana samun sallah ta jami'i a haram. Idan kana nesa da harami da ba koyaushe za ka iya samun jam'in sallah a haram ba, to lalle ka samu wani masallacin da za ka samu sallar jam'i a wannan masallacin. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kada a yi wasa da wannan. Sannan kuma kada a shagala, kada a shantake, a shiga shiririta. Zunubin da ka ɗauko daga Najeriya, daular da ka ɗauko ita za ka zo nan ka wanke. Idan ka kwashe ta daga nan ka tafi ta Najeriya, wallahi ka shiga matsala, ba sai yadda za a yi da ita ba. Allah ka gafarta mana, Allah ka karɓi ayyukan. Brothers and sisters, gentlemen and ladies, this marks the end of this program of this year, which we used to conduct it annually whenever we are opportune to be in this holy land during pilgrimage. So this morning session marks the end of this year's program. As such, we are going to use this opportunity to invite some of our scholars, as I used to say, who are scholarly scholars, to come forward and pray for us so that we can supplicate to Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala respond positively to all our supplications. Da wannan za mu yi amfani da wannan dama kamar yadda na ambata mu gayyaci wasu daga cikin maluma, kuma wannan shi ne program ɗinmu na ƙarshe na wannan shekara.
Malamin da zan gayyata shine babban limami daga masallacin Juma'a namu na ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja, kuma dokta mai digiri da digirgir da digirgir, Dokta takwarana Dokta Muhammad Kabir, domin ya gabatar mana da addu'a wannan wuri. Fadilatul Imam, Imam wa khatib, falyatafaddal mashkuran ma'juran. Wato matsaloli sun yi yawa a Najeriya, karama kalla. Abubuwa sun yi yawa, ga tashin farashin kayayyaki, ga naira ta dungura, ga zawarawa sun yi yawa, matasa ba aure, sadaki da kayan aure sun yi tsada, taliya ta tashi da Indomie, goro ya shiga halin kaka da kayi, mai matan ma bai tsira ba. Duka a sanya mana su cikin addu'a. Allah ya shirye mana da matasanmu, matan auren mu Allah ya musu albarka, da 'ya'yanmu duk a sa mana da iyayenmu da suka gabata da kowa da kowa. Karama kalla, da a shiga wannan da su cikin.
جزاكم الله كل خير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله، يا رحمن، يا كريم، يا تواب، يا عزيز، يا جبار، يا ذا الجلال والإكرام. نستغفرك ونتوب إليك ونتوكل عليك، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اغفر لنا وارحمنا ويسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، ويا غياث المستغيثين، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. نودعك دولتنا نيجيريا. يا الله، اللهم أصلح لنا دولتنا وأخرج ما فيها من الاختطاف والقتل الجماعي وارتفاع الأسعار وتخفيض درجة الليرة يا رب. اللهم هدي رؤساءنا، اللهم هدهم، اللهم كن معهم، اللهم كن معهم، اللهم اجعلهم سببا لاصطلاح الأمر، اللهم اجعلهم سببا لاصطلاح الأمر يا رب العالمين. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اهد أبناءنا، اللهم اهد أبناءنا، اللهم اهد أبناءنا، وهد زوجاتنا، اللهم اهد زوجاتنا، اللهم اهد زوجاتنا، اللهم اهد بناتنا، اللهم اهد بناتنا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، ويا غياث المستغيثين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ka karba waɗannan.